Na ce idan an aura man shi sai na kashe shi ko in kashe kaina.
Gashi Allah ya nuhi kila an kai ƙarshe akan cewa ba za a aura maki shi ɗin ba. Ya kinka ji?
Gaskiya na yi farin ciki kuma na ji daɗi.
To yanzu ga wasu kuɗaɗe ya rubutu cewa kusan naira 600,000 da wani abu da ya kashe maki lokacin da yana neman a baki shi a baya a aura mai shi ke. Waɗannan kuɗi da aka kawo, shin da gaske ne ya baki kuɗaɗen?
Bai bani ba, kuma ni ban san ya ba da ba, amma ko in sai in iyayena ya bawa, amma ni dai gaskiya bai bani ba. Kuma ban roƙe shi cewa ya bani ba.
Shekarar ku nawa tare da ita?
Shekara ma 7.
Zuwa yanzu a nawa ka kashe mata?
600,000 da 645,000.
Ya ka kashe mata waɗannan kuɗaɗe ganin cewa a kusan irin dai abin kamar zama ne na ƙauye haka?
Yawwa.
Gayi mana cikakken sunanki.
Sunana Ikilima.
A shekarunki nawa?
17.
A kwanakin baya mun hira da kiya akan wani abu da ya ka shahuwarki wanda ya sa kika kawo human right. Za mu so ki ɗan haɗi mana kaɗan daga cikin abun.
To, ga yadda dai an kai kwanan baya mun zo kuma an kai ƙarshen magana, gaskiya na ji daɗi kuma ina alfahari da wannan kotun.
Menene kin ka kawo ƙara a nan?
Ɓangaren auren dolen da za a yi ma.
Wa za a aura maki matsayin auren dole ne?
Suna na Bello.
Shekaru ne nawa?
Oho, ni ban san ko shekaru ne nawa ba, amma ko na je na haɗin ko 70 ko ma menene ni ban san ba.
A lokacin waɗanne irin kalamai kin ka faɗi a kai ne na in an kai auren?
Na ce idan an aura man shi sai na kashe shi ko in kashe kaina.
Gashi Allah ya nuhi kila an kai ƙarshe akan cewa ba za a aura maki shi ɗin ba. Ya kinka ji?
Gaskiya na yi farin ciki kuma na ji daɗi.
To yanzu ga wasu kuɗaɗe ya rubutu cewa kusan naira 600,000 da wani abu da ya kashe maki lokacin da yana neman a baki shi a baya a aura mai shi ke. Waɗannan kuɗi da aka kawo, shin da gaske ne ya baki kuɗaɗen?
Bai bani ba, kuma ni ban san ya ba da ba, amma ko in sai in iyayena ya bawa, amma ni dai gaskiya bai bani ba. Kuma ban roƙe shi cewa ya bani ba.
A al'adance duk wanda ya zo yana son mace a kusan yana cikin al'ada da ma a addini na in kana son mutum ka kyautata mai. Bai taɓa kyautata maki ba?
Yana kyautata, amma ni ba na ansa, kuma ko hira ya zo saboda ba na ra'ayin shi, ina cikin ɗaki in kulle kaina, kuma har ran da sun ka hita sai dai ya yi hira da kishiyar mamata ya bata kuɗi ta bawa babana.
Ke zuwa yanzu ya ce akwai kuɗi cikin abin da faɗi ko shi ya faɗi da baki ne ce akwai waɗanda kin ka taɓa roƙo ne musamman lokacin anko.
Tabbas.
Ke na ce baki kuɗin anko?
Ba ni ni je da kaina ba, wata ƙawata ta zo ta anso kuɗi.
Ke na tura ta?
3,500. Na ce mata ni zan yi anko, sai ta ce man to a bari idan an ɗauko sai a kawo man, sai an ka ɗauko na je in kai mata kuɗi sai ta ce a'a ba haka ba ne, an biya min kuɗi. Sai ce mata to yayi ba damuwa, sai na mai da kuɗi na na aji.
Zuwa yanzu a ke kina hasashe ko kuma ke in za ki iya lissafa kuɗin da kashe maki wanda kin kasancewa sun zo a hannunki za su kai nawa?
Ga dai zuwa mahaifana mata da niya wa'anda dai ya cewa wai ya kashe man, to iyakar su 100,000.
To waɗannan ke yake ba ko kuma direban da zai kai ke, tunda ya ce akwai wasu 'yan tahiye-tahiye waɗanda in zaki yana baki kuɗi da kuma kina makaranta yakan je ya ziyarce ki ya baki kuɗi, ko kuma ƙila abin da ya shahi a ƙila tahiyar ki makaranta a dawowarki.
Tun da na zo nan Gusau, tun daga JS1, JS2 har mun kai JLC, muna JS2 ya zo man Bistin. To ga lokacin ba ma san yana suna ba, saboda muna harkar malami da ɗalibar shi, idan an dawo ana kai mashi kayan tahiya haka muna zuwa muna gaida shi. Shine to na san ya zo, ko da ya zo sai ya kai mana da bigi cola da Kwalin kabet da ₦1,000, sai ya ce ga sunan. Mun ka ce mashi to mun gode, da yake mu duk muna dai da yawa yan garinmu. Sai mun ka ce mashi mun gode, sai mun ka to daga baya gare shi bai sake koma ba gaskiya.
To ya ce yana ba direban da ke kawo ki ko ya mai da ke a wasu kuɗi?
Ish, idan na tashi zuwa garin mahaifana ina iya in je, in zan shiga mota sai in ba mai mota kuɗi in ce gashi a kan, sai ya ce ma a'a, an biya mani. Ni kuma sai in ce mashi to yayi daidai, sai in riƙe kuɗi na.
Kenan baki ma san an biya maki ba?
Gaskiya ban san an biya man ba, sai dai in wani karo da mun ka taɓa zuwa na tambaye shi cewa wai ya an kai baka ansa kuɗin mota ta, sai dai ka ce man in bashi. Kuma wata rana ma har ya ɗauki wasu kuɗi ya ƙara man, sai in ce, sai ya ce mana to gaskiya wani ya bashi ya ce a rinka kai ni duk sadda za ni tahiya ba sai na biya kuɗi ba.
Sunanka?
Malam Bello Sani.
A kusan kwanaki 2 da na wuce akwai wani ɗan takon saƙa da ya kawo ku a wannan hukuma, wanda daga ƙarshe dai an tattauna kuma an cimma matsaya. A halin yanzu wani matsayi ake ciki?
A hukumar ta kira ni cewa in bayyana abin da na kashe.
To kai zuwa yanzu, ko in ce zan so masu kallon su za su fara sanin shekarar ko nawa tare da ita?
Shekara ma 7.
Zuwa yanzu a nawa ka kashe mata?
600,000 da 645,000.
Ya ka kashe mata ɗinnan kuɗaɗe, ganin cewa a kusan irin dai abin kamar zama ne na ƙauye haka?
Yawwa, na biya sadaki akan kuɗi ₦70,000. Kuɗin goro na kafin ɗaki 5,000. Tiya 20 da dame biyu na gero da tiya 5 ta tashe da ₦1,000. Ana ji ko?
Ina jin ka.
Suna kama 20,200. Sai kuɗin hira na tsaida magana da aka yi shekara 2. Ina ba da 3,000 uku.
Duk shekara 3,000 ko duk ka zo?
A duk wata da zo, duk wata ina ba ta 3,000, ina ba 3,000 na hirarta. Shekara 2 kaga sun kama 72,000 kenan.
Duk ita haka ba da hannunka duk ka tahi?
Akwai lokacin da ba na iskota, magana ta gaskiya.
Amma in ka je sai ka ba wani.
In zo sai mai mun ka gama an ka ce ma abu ta haita ba a kiranta, sai in ba kishi wata ta ba babanta. Wani mai kuma ina in mun isko ta ana kiranta sai mu zo mu zanna. Ba ni ɗaya nake tare da abokina, inda ni ɗaya nake bata tare da abokina muka shiga muna bata.
To dama annan an yanka ne duk ka zo sai ka bata wannan 3,000 ɗin ko kuma ya?
A ni yanka ma kaina lokacin da na duk wata na restaurant insha Allah ina bata 3,000.
Kuma wata wata kurum haka zuwa wurinta?
Duk wata kawai nake zuwa.
Kuma ko ba ku yi hira ba sai ka bata 3,000?
Insha Allah duk na shiga gidan, gidan naka shiga. Ko ban ganta ba an ce ban ta hita, in zo ina ba 3,000 in ce aje mata.
Mu je zuwa.
Anko na bikin yayanta na ba da 5,200 an na ba ta hannu da nata.
Ina jin ka.
Sai kuɗin barka da sallah shekara 2. Kuɗin barka da sallah na shekara 2 na ba ta 15,000.
Shekara 2?
Eh.
Kenan yaya ka ba da su?
Sallah huɗu ce ga shekara 2 ko? Sai kuɗin kitso na sallah. Akwai kuɗi da muke ci aka in yarinya lokaci yayi ana kai kuɗin kitso. Gadda sallah. Suna ba da 12. Sai kuɗin waya touch 25,000. Sai kuɗin kandi da ziyara na makaranta 13,000. Kuɗin takalmi 3,500.
Na kowace shekara ko na
A shekara guda ce, taki guda ne.
Mun ka taɓa sai mata?
Eh. Sai ziyartar uwayenta mata Can gidan kakanninta na ziyarce su. Na ba zuwa na kai biyat.
Yaushe kenan, na bayan an tsaye da magana ko kafin a tsaye da magana?
Bayan an tsaye da magana na zo, kamin a tsaye da magana ina ziyartar ta, ita ma yarinya tana wurin.
To, ina jin ka.
Sai zuwan Ikilima gidan uwayenta sai biyar. A lokacin duk za ta tahi, akwai wanda muke direba ne, in za ta yi ina cewa to na ɗauke mata kuɗin mota duka.
Daga ina zuwa ina?
Daga Gabake zuwa Godal.
Makaranta ce a Gabake ɗin koko?
A'a, tana in za ta ziyarta uwayenta can.
Ba tare take da su ba?
Kakanninta, eh, a'a, wajen mata.
Ok, na gani. Yan uwanta da yake.
Za ta ziyarce su, Eh, za ta tayi ziyartar su. To nakan ba ta wani bayan ci kai direba ga kashi kuɗin motar ta. In cike ga ₦1000 ke ki ce wani bisanya. Haka nan na kashe waɗannan kuɗi 7,500. Kuma yana nan da rai na yau direba. Sai komawa hutu na makaranta, zaman hutu na gida shekara 3. Kamar abin da aka nuhi lokacin da ta dawo makaranta tun da JLC 1 har zuwa 3 ana zakuwa hutu duk shekara tam nawa ne? Tam 3 ko? To duk ta saka irin kamin ta koma. Ina business ɗinta akan hanya haka ko kuma sa kira ta sai in je sai in bata ₦500, 1000.
Sun haka mana?
Suka kama 7,500.
Na shekara 3?
Na shekara 3.
Tun kahin a tsaye maku da magana da bayan tsaye maku da magana?
Yawwa, eh. Sai alherin da nake wa uwayenta mata na ziyarci gidan 10,500. Sai shekara 5 kamin a tsaye da magana na neman aure, dukkan sati ina kiranta wurare daban-daban muna tattauna, ina ba ta ₦10,000.
Duk sati 10,000 haka wata?
Duk sati ina ba ta 10,000.
Har shekara na hawa ta na ko?
Har shekara 5.
Cikin shekara 5 duk sati sai ka bata dubu.
Insha Allah. Da akwai kafofi, ka fahimta, akwai kafofi waɗanda nake zuwa in ziyarta, ko da su waɗannan mutanen in a kira su ne, su suna cewa eh lallai wani ko duk sati sai aka kai wurin ga ya kira wanci.
Kuma sai ka bata 10,000 ƙasa?
Ba 10,000 ba, ₦1000.
Ok, ₦1000.
Eh, duk sati 10,000 nawa, duk sati 1000. Ka fahimta? Har shekara 5 duk sati.
Tun kafin a tsaye da magana da bayan tsaye.
Kamin a tsaye da magana shekara 5. Shikenan.
Sun ka kama nawa duka kuɗin?
450,000, 650,000, 645,000.
Dukkanin waɗannan kuɗaɗen a ita ke roƙonka ta ce ka bata, ko kuma kai ne saboda kyautatawa da so da ƙauna ka bata?
Akwai wurin da taka ce ma kamar irin wurin anko haka ko wurin wasu ababe, amma ni ka je ka san masoyi kana so ne, duk abin da ka bashi in dai kana da shi ganin kai ka bashi kaɗan, amma sai in baka da shi. Amma in kana da hanyoyi daban-daban waɗannan yan kuma wanda haka samu.
Eh, to yanzu kamar waɗanda ne cikin kuɗin waɗanda ta roƙa, ta taɓa roƙo hannunka?
Kamar ta roƙa?
Eh, ta roƙe ka.
Ba kuɗin da ta roƙo guda ne wanda ta ce an ko za a yi masa na 'ya'yansu, su na san mai magana da na ce mata.
Amma duk sauran kai ya niyya ka ɗauka.
Da Rayuwa ta na ina ra'ayinta na yan aure ta.
Ka ɗauka ka ba ta kyauta saboda kana son ta.
Eh.
To yanzu me kaka so amma da waɗannan kuɗaɗe? Tunda yanzu misali wata ƙaddara ta gitta a ita yanzu ta ce ita ba ta yadda ba saboda wasu dalilai nata, ba ta yadda a yi auren ku tare da ita ba.
To wanda da ka san ta neman aure bai same shi ba, kaddarori na shiga, duk abin da za a bashi in ba matan nan ba to ƙasa. Duk abin da za a bashi a ihsani, to in bai aure ta ba sai dai a yi haka nan, saboda duk abin da ka Allah ɗai ka iya arzuta ka, ba mutum ba. Ko nawa an ka baka, in Allah bai ka mai arziki ba su zama baka tare kuɗi. Ko nawa an ka baka.
Eh, to yanzu kai waɗannan kuɗi da ka ce 600,000 da wani abu, da waɗanda kusan in ce abu guda dai ne ta roƙa, sauran duk saboda ra'ayin kanka ka ɗauka ka ba ta kyauta.
Dan biɗa aure, eh.
Yau dan biɗa aurenta. To da tun kafin ma a fara nema. To yanzu cikin su duka kaka so a biya ka ko kuma wasu daga cikin kuɗin haka sun a biya ka wanda ta roƙa?
Yanzu akwai misali, akwai ababen da daga ciki waɗanda ta ce ita bata san da su, kuma ni na san da su.
Kamar
Akwai waɗanda na ba, waɗanda ta ce a uwayenta an ka ba. Ni ce to na yadda yan uwayenta, yanzu misali in uwayenta sun ka ce waɗannan kuɗi ba su aminta da su ba, ga abin da sun ka aminta sun gani, to ni na yadda.
Yanzu kaga ai tunda a cikin kuɗin kamar kaga irin shi sadaki, shi dole dole ne a mai ma da abunka. Ko ka ce a baka ko baka ce a baka ba. Da kuma wasu kayan kila abin da shahi na biki, su dole dole ne, ko baka ce a baka ba sai an baka, sai dai kila in kai ra'ayin kanka ka ga dama ka ce kaya he. To haɗi da sauran waɗanda kila ra'ayin kanka ka ɗauka ka bata, shin haɗa su duka kaso komi sai an haɗa an biya ko koya?
To ni abin da a na shi abu in ba a yi da kai ba, abin da an ka sani naka a baka abinka.
Assalamu alaikum, sunana Comrade Salisu Umar, Coordinator Human Rights Defender Zamfara State, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta.
A wannan kes na Ikilima da wannan dattijo da zuwa gawa bayani yanzu, abu ne wanda ya ja hankalin duniya ga baki ɗaya, musamman a yunkurin da an kai na yi wannan yarinya auren dole, wanda tun da ba ta so har ta ɗauki wani hukunci cewa idan an kamata auren to duk abin da ba a so zai iya faruwa. Kun yi nasarar kashe kes ɗin ta hanyar hana auren da kuma ba ta wanda take so, ga kuma abin da biyu baya. Ya za ka ci a kai?
So dama mun san akwai aiki gabanmu tun da babu babu ta yawa cikin al'amarin. So wannan list dai ne mun ka ce shi mai neman ta na farko don a mai adalci ya faɗi abun da ya kashe don a biya shi. Kuma ya kawo mana list naira 660,000, kuma mun haɗa mata ga ta gashi, ta musanta wannan list ɗin da ya kawo cewa lalle bai kashe waɗannan kuɗi ba. Ga saninta daga labarin ta ji ga mahaifanta, ya dai kashe kusan naira 160,000 ne ko da dai something da wani abu. So wannan mun jawo hankalin shi na ya tsaya tsakanin shi da Allah ya faɗa mana gaskiya. Ya yi tsayin shi a hakan cewa a tambayi mahaifinta don shi yabba mahaifanta maza. Kuma idan sun ka ce ba haka nan ba ne, duk abin da sun ka ce ya yarda. Ko mun kira mahaifanta maza, sun tabbatar mana da ya kashe waɗannan kuɗi da yake magana. So bisa ga haka muna cikin tunanin yadda ya kamata mu yi don aurora nan matsala.
A ganin cewa ya wanda za ta aura, yaron da ta nuna tana so za ta aura, da mahaifanta duk talakawa ne, kuma kusan ma za mu ce kila yana cikin abun da ya jawo na yan auren da wancan dattijon, saboda yana da abin hannu ne. Ku yanzu a matsayinku na ƙungiya, wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa shi haƙƙi ne an biya shi kuma babu abun?
To, kasancewa ƙungiya ce mai zaman kanta dai, ba kuɗi muke da su ba, ba kuma wani asusu muke da shi ba. Yanzu za mu hoshe mu ɗauka mu ce mu biya shi wannan bawan Allah, kasancewa akwai rauni gefen ita mahaifiyarta da kuma gefen shi wanda zai aure ta yanzu. Duk da ɗakin ma da za a sata, wani bawan Allah ne daga Kano, manajan kamfanin Dangote, ya turo mana da kuɗi naira 460,000 don mu gabatar da gina mai ɗakin da za a sa amaret, ko mun fara hannun nisa. Kamar yadda mutanen duniya sun ka buɗe idanu, sun ka kashe kunnuwa, suna jiraye da mu cewa suna son su ji gabar da mu haka don su ba da gudunmuwa da nasu taimako. So har yanzu ƙofa buɗe take ga mutanen nan da sun ka ɗaukan marayu rusuwar da ba mu san su ba, sun ka sa kansu, sun ka yadda, sun ka amince cewa lalle lalle tabbas hakikan suna so a biya mata da ƙudurinta na aura mata wanda take so, za su ba da contributing na komai da komai. To muna jira, ƙofa buɗe take, duk wanda ke iya ba da tallafi da gudunmuwa don a taimaka a warware wannan takaddama, a shirye muke da jiransa. Kuma cikin mutane duk da sun kai ta bayanai, sun kai ta alƙawalla, mutum guda ne kacal, wannan manajan kamfanin Dangote, wanda ya aiko da kuɗi naira 460,000 don a je aikin ɗaki. Kuma wannan aikin da ya ce ai shi ne mun ka yi, kuma mun gwada ma duniya, ko za mu gwada ma duniya inda mun ka fara da inda mun ka tsaya da ƙarshen aikin ma za mu gwada mutane. In kuɗin sun isa ma ba su isa, za mu gwada mutane cewa ga abin da mun kai.
A mutane da dama saboda ayyukanku Suna so su sadu da kuwa waya Allah ta waya ko a gidanku na dindindin. Kawai masu kallon mu bayani, ina za a sami ku?
A ofishinmu na nan kusa da Government House a jihar Zamfara, kuma nan cikin garin Gusau, kusa da asibitin Farida, dole inda ake sai da babura, gaban Jari Bola. Ofishinmu na kusa da Government House a jihar Zamfara, nan cikin garin Gusau, a kusa da asibitin Farida, a 'Yar Dole inda ake sai da babura, kusa da gaban Jari Bola. Kuma ana iya samun ta namba waya 08132494755, 08132494755. Masu kallon mu ma assalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.